San gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin In Baka San Gari Ba. Shirin a yau ya samu bakuncin wani shahararren matashi a gwagwarmaya, ɗan siyasa, kuma ɗaya daga cikin jerin kwamishinan jihar Sokoto, wato Honorable Jamilu Umar Gosta, kwamishinan matasa da wasanni. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na maka barka zuwa cikin shirin Baka San Gari Ba.
Ina gode.
Honorable, a cikin daƙiƙa 60, wane ne Jamilu Umar Gosta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar da ka yi bayani, sunana Jamilu Umar Gosta. An haife ni a nan cikin garin jihar Sokoto a wata anguwa da ake kira Gidan Igwai. Na fara karatu na a Madrasatul Tahsinul Qur'anil Karim da ke Runjin Sambo. Daga nan ni karatun primary school a Yakubu Mu'azu Science Model Primary School. Daga nan ni wuce Paris Science College, inda na ƙare, na koma Abuja ni karatu a University of Abuja, inda na karanci economics. Daga nan kuma na fara harkar kasuwanci a ƙarƙashin kamfanin mahaifina. A taƙaice kenan.
Masha Allah. Honorable, kai ɗan kasuwa ne kuma kasuwanci ka tashi ka samu a gidanku. Ya aka yi me ka shiga harkar siyasa?
Eh to, idan ka auna siyasa da kasuwanci, kusan zan ce maka a suna taya hannu da hannu ne, saboda kasuwanci mu'amala ne za ka yi da mutane, ita ma siyasa mu'amala ce za ka yi da mutane. Kuma ni gaskiya kowane tashi, duk wanda ya san gidanmu ya san da cewa babana ya yi siyasa, kuma na isko ana siyasa a gidanmu. So wannan gaskiya bani ƙwarin gwiwa na ga cewa akwai irin rawar da nake iya takawa a siyasance. Wannan ya sa na shigo harkar siyasa, har gashi cikin iyawa Allah, Allah ya kawo ni inda nake yanzu.
Honorable, ya aka yi ka zama kwamishina, duba da cewa akwai matasa da yawa wanda sun ga gwagwarmaya ga siyasa? Za ma iya cewa matasa su ne mafi rinjaye a wannan siyasar ta wannan kakan. Ya aka yi ka zama zakaran gwajin dafi?
To, kamar da kowa ya sani dai, ni zama na kwamishina ba abu na wanda a ɓoye ba, abu na wanda a bayyane. A lokacin da mai girma gwamna aka yi zaɓe, Allah ya bamu nasara, mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu ya zama gwamnan jihar Sokoto. Cikin alƙawarkan da yawa ya yi muna a matsayinmu na matasa, ya ba mu damar cewa duk wanda zai zama jagora na matasa, mu za mu kawo shi da kanmu. Kuma kamar yadda kai kake tambaya, kai ma ka sani kana cikin mutanen da an ka yi tsaya kuma an ka yi wannan zaman, kuma cikin iyawa Allah, ba don na kowa komai ba, ba don na kowa iyawa ba, Allah da ya zaɓo ni yasa an ka zaɓo ni. To ina iya cewa abu ne kawai wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Honorable, akwai zage-zage cewa wai dama kai ne candidate ɗin gwamnati, ko da mu zaɓe ka ba, kai ne da ka zaɓa kwamishina. Me za ka ce akan wannan zage-zagen?
To, ni zan ce kawai ka san ita harkar siyasa ba za a ce babu ƙorafe-ƙorafe ko kuma wani ya yi nashi tunani. Haka ɗaya za ka ga mutum ya zauna ya yi tunani kuma ya yi tsayi ne wannan tunanin da ya yi daidai ne. Amma abin da ka sani na abin da sani, abin da mutanen jihar Sokoto suka sani, an yi zama ba tare da gwamnati ta san an yi wannan zaman ba, ba tare da gwamnati ta san da wa da wa ya zauna ba. Ita dai ta ba da wannan haƙƙi ga matasa ko matasa sun fito sun kai shi. To ni gaskiya ban ɗauki kaina a matsayin wai candidate na gwamnati ba, sai dai na ɗauki kaina a matsayin wanda Allah ya samu matasa ƙauna har sun ka ɗauko ni.
Na'am. Honorable, idan aka ambaci sha'anin wasanni, to kamar matasa sun fi rinjaye a wannan rukuni. Zuwa yanzu, mai ƙalubale ka fuskanta tun shiga ka ofis na zaman ka matsayin kwamishina na matasa da wasanni?
To gaskiya daga lokacin da aka ayyana ne a matsayin kwamishina kuma na matasa da wasanni, ina ga ranan nan, daren nan, ƙarfe 1 na dare na fara samun kiraye-kiraye na matsaloli na harkar wasanni, musamman abin da ya shafi Sokoto United. A harkar wasanni abu na wanda ya kasance kusan gaba ɗaya kusan kashi biyu na matasanmu Bisa ga uku, ina ga cewa dukkansu suna harkar wasanni. To, harkar wasanni ta kasance kamar abin da matasa suke so kuma sun kareja a gare shi. A lokacin da an ka yi, mun samu ƙalubale sosai a yadda za mu daidaita waɗanda ke jagorancin Sokoto United. Kuma cikin iyawa Allah da yadda ta Allah ya bani sa'a na tsaya muka yi maganganu da su, kuma kowa ya fahimci abin da an manufata, muka daidaita har aka fara wannan harkar wasannin.
Honorable, an ce zaman ka kwamishina ka kawo ci gaba sosai a wannan ɓangare na wasanni. Shin za mu iya sanin waɗanne irin ci gaba ne ka kawo a wannan sector ɗin?
To, abu na farko dai, kamar da ni ma bayanin da na shigo, gaskiya na isko ƙalubale da yawa, kuma cikin yawa Allah an yi ta yadda za a yi a kawo faɗa ko rudani, Allah bai sa ya sami wannan abun ba. Kuma na zauna mun kai magana da duk kowane ɓangare, kuma aka daidaita, aka to aka fara. Abu na biyu, a lokacin da muka zo, Allah ya sani ni ban da wani dan wasa wanda nake so wai in ce dole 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 sai an sa shi. Ni abin da nace a bar shi based on wanda ya iya a sa shi. To, wannan muka zo muka yi screening, muka ɗauko mutane wanda muka tabbatar da cewa ko a jihar Sokoto an san da cewa sun iya wasan. Muka zo muka haɗa su muka yi team. Dama idan aka ce kamar misali a ce Sokoto United ya kasance team ne wanda ake cewa na jiha, wani na iya zuwa da ko ina, ana samun ɗan cikin jiha kuma ana samun wanda ba ɗan cikin jiha ba. Muka tsaya muka duba waɗanda ba 'yan jiha ba, waɗanda annan muka kira su. Kusan zan ce ma wata 7 kafin gwamnatin mu ta kahu ma ba a biya su albashinsu ba. Amma a lokacin da muka zo, mai girma gwamna yasa an ka kira su, aka fara biyan su waɗannan albashin da kowane wata. Sannan muka zauna muka yi maganganu da su, muka faɗa musu cewa wannan gwamnati ba irin waccan ba ce, da yadda Ubangiji babu watan da za a yi ba tare da an biya su waɗannan albashin ba. Kuma daga wannan lokaci har zuwa yanzu da nake ma magana, ba a taɓa watan da ba a biya su albashi ba. Sannan muka tsaya muka duba cewa menene zai kawo mana ci gaba ga harkar wasanni. Abin da zai kawo mana, babu abin da dan wasa ke so kamar kullum yayi wasa a nuna cewa yayi ƙoƙari, kuma a yi motivating ne da abin da misali akwai in ka tayi match akwai match bonus, akwai abubuwan da ake yi. Duk muka shirya waɗannan abubuwan. Kusan mun buga NNL, wadda ake ce ma Nigerian National League, wadda kusan gaba ɗaya waɗanda muka buga da su bawa mai ba da irin kuɗaɗen da muka yi basuwa. Kayakin da muka so musu na training, kusan wasu ma ba su taɓa ganin irin su ba, sai dai ka gane su ga TV. Amma cikin iyawa Allah muka rubuta ba mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya ba mu dama, muka je muka kawo waɗannan kayakin, suka zo aka haɗa wannan team. Muka ɗauko coach daga waje ya to da mutane ne, an ka zauna an ka haɗa wannan team na Sokoto United. Kuma kusan duk wanda ka harkar wasanni, musamman abin da ya sa nufi yawan magana ga Sokoto United, saboda ƙwallon ƙafa ta rinjaye kowane irin wasanni idan aka yi magana wasa. To, muka haɗa team, kuma team ɗin nan kowa ya ga a jihar Sokoto ya iya kan ƙoƙari ne. Allah kawai bai ba mu sa'a mu kai Premier League ba. Idan ka ɗauko gehen handball, mun lokacin da muka shiga mun je gasa youth, abin na matasa kenan, waɗanda adda shekara kamar daga shekara 15 zuwa ƙasa, wanda yake handball ɗinmu mu muka zo na biyu, matan su sun ka zo na biyu, maza suka zo na huɗu. A yanzu haka handball ɗinmu maza su ne na biyu, kuma daman first round ne ake da second round. An yi first round mun zo na biyu, za a yi second round na watan 11. Idan muka ci wannan, ko muka yi na ɗaya ko na biyu ko na uku, mu za mu wakilci Najeriya a gasar wasannin ƙwallon hannu a waje. Zai yiwuwa a ce kila in mun kai na ɗaya za mu wakilci Najeriya a Turai, in muka yi na biyu kila za a ce Afirka. Ya danganta da sun kai tsarin wannan abun. Amma dai za a je wannan watan 11, kuma da yadda Ubangiji za mu yi nasara, kuma insha Allah za a tafi.
Masha Allah.
Taƙaice kenan a gefen wasanni.
Honorable, gefen matasa, ka ba labarin gefen wasanni. A zaman kwamishina zuwa yanzu, wani ci gaba ka kawo ma gefen harkar matasa?
To, kamar yanzu harkar matasa, babu abin da kake iya wa matashi kamar ka koya mishi sana'a ko kuma ka koya mishi yadda zai dogaro da kai ne. A lokacin da mun ka shigo, tun kafin ma dai a yi appointing ɗinmu, mai girma gwamna an shirya training wanda aka koya ma mutum 100 sana'a hannu, kuma aka yaye su cikin kwana 100. Bayan mun zo kuma mun haɗa kai da Ministry for Local Government, An yi training na matasa kusan 300 da wani abu. Sannan kuma mun zo mun haɗa da ITF wanda suke sun to sun koya wa mutane sana'o'i da yawa. Yanzu haka kusan fiye da mutum 1000 sun sake registration da ITF. Yanzu da mu da haɗin kunya da mu da su, an ɗauki mutum 400 da wani abu. Yanzu haka an fara yi, daga baya za a ɗauki saura. Idan ka duba kuma ga azumi, mun ƙirƙiro wani salo wanda muka kira matasa, muka yi zama da su, muka sha ruwa da su, ko muka ba su abin da Allah ya sauwaƙe mana, ko muka ji ƙorafe-ƙorafen su, ko muka tai wurin mai girma gwamna mun ka waɗa mai, kuma ya ce a tai a rubuta duk wani ƙorafi da an ka sani na daidai ga matashi, a rubuto a kawo. Akwai abubuwa da yawa da mun ka yi na matasa waɗanda wasu ma ba za su waɗo, kuma akwai abubuwan da muke shiryawa yanzu haka. Misali, akwai shirye-shiryen koya ma matasa sana'o'i wanda ake, wanda gaba ɗaya za a yi shi a jihar Sokoto. Idan ka lura kuma, ba a daɗe ba kuma an sai ma matasa keke napep guda 500, an sai ma matasa mashin guda 1000 waɗanda za a ba matasa saboda duk su dogara da kansu. So akwai abubuwa da yawa waɗanda mun ka yi wanda lokaci ba zai isa mu bayyana su ba.
Honorable, kasancewa kai ɗan kasuwa ne, ya ka samu kanka lokacin da aka baka jagorancin wasanni?
To, kamar yadda na faɗa tun farko, harkar kasuwanci da harkar siyasa da ma jagoranci kusan suna taya kusan abu guda ne, saboda duk mu'amala ne da mutane. Idan kana kasuwanci, dole sai ka iya mu'amala da mutane. Haka jagoranci, dole za ka iya mu'amala da mutane. Kuma idan an ka ce kai jagora ne, to babu abin da an gare ka illa ka yi hankuri, ka sa hankuri gaba. Idan ka sa hankuri gaba, insha Allahu babu abin da ba za ka iya yi ba. To gaskiya ni tun da ni zo wannan wurin na samu kaina, duk abin da ya zo, insha Allahu zan iya ka ƙoƙari na in dahe zuciyata in yi abin da ya kamata. Kuma wannan shi yasa gaskiya har yanzu ban taɓa samun matsala da kowane irin matashi ko kuma a samu wata matsala tsakanin mu matasa. Duk abin da mun kai, za mu zauna mu yi mitin, mu yi shawara, mu ga abin da ya kamata mu taimaka isko mai girma gwamna a yi, kuma a yi, kuma kowa ya fahimci cewa wannan abin shine ya kamata.
Honorable, kai magana cewa kun sha ruwa ga azumi, kun zauna da matasa, kun amshi ƙorafe-ƙorafensu, an kai ma mai girma gwamna. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Sosai. Idan kan lura, akwai abubuwa da yawa da aka yi ma matasa. Misali, yanzu in ka cire ni as commissioner, akwai mai ba wa gwamna shawara ga harkar ɗalibai, wanda yake shi ma matashi na ɗan uwanmu. Ƙorafe-ƙorafen da mun ka samu, akwai mafi yawa aikin yi, 'yan makaranta, duka irin waɗannan ƙorafin na. Kuma idan baka mance ba, ba da daɗewa ba an biya ma dukkan ɗalibin da ke karatu Ɗan Fodiyo kuɗin makaranta. Sannan harkar su kuma matasa waɗanda kila harkar siyasa wasu ta taɓa su, wasu kuma suna neman aiki, ana na ana yi da guda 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 a kan wannan abun da mun haka mishi. Kuma aƙalla yanzu mutane da yawa sun samu wuraren da suka yi aiki fiye da inda mun ka hito da.
Honorable, koma gehen matasa. Ya labarin NYCN?
To, ba da daɗewa mun hidda takarda wadda muke ce wadda mun kaso muka yi ƙara masu waɗanda ake caretakers ɗin wata 3, kuma muka shirya za mu yi zaɓe. Yanzu haka mun yi magana da mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya ba da dama mun zauna da stakeholders ɗinmu gaba ɗaya na matasa, mun shirya ELCOM committee na wannan election ɗin, mun yi komi, za mu fitar da shi ba da daɗewa ba. Shi wannan NYCN ɗin, ina mai tabbata maka da PDP da APC da duk kowace jam'iyya ke, in dai matashi kake, ka zo ka sai form ka tsaya takara, za mu iya ka ƙoƙarin mu kwatanta adalci. Duk wanda an matashi, mu ga namu tunani abu guda ne. Ka zo ka sai ka nemi mutanen nan da ka zaɓe, idan Allah ya sa sun yarda da kai suka zaɓe ka, mu babu wani abu da za mu yi insha Allah. A kowane jam'iyya yake, a ko ina ka hito, in dai dan jihar Sokoto hake, to za mu ayyana ka a wanda ya ci zaɓe. To haka ina tabbata maka za a yi sahihin zaɓe, za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba insha Allah.
Honorable, gwamnatin APC ta wannan lokaci ana ganin kamar matasa su ne mafi kaso mafi rinjaye da suka ba da gudunmawa har Allah ya sa aka kafa gwamnati. Amma suna ganin cewa kamar an bin matasa a baya a lokacin cin roman dimokuraɗiyya. A ganin ka, gwamnatin ku ta matasa kwalliya ta kuɗin sabulu?
Idan ka auna duk inda za ka auna harkar da ke tafiya da gwamnati, za ka ɗauko abin da gwamnati ta yi da abin da gwamnati ta gabata ta yi, ko kuma abin da gwamnatocin sun gabata sun kai. Ni a nawa gani, ba a taɓa yi ma matasa abin da gwamnati ta yi musu ba. Abu na farko, shi mai girma gwamna da ya zo, kamar yadda muka yi bayani, ya cire hannu da duk wani zaɓe da damuwa wanda muke so ya jagorance mu, kuma cikin yawa Allah, Allah ya sa ni din ne dai Allah ya tawo. Abu na biyu, in ka duba muna da SA kusan guda huɗu ko biyar waɗanda yake dukkan su matasa ne. Idan ka duba gehen daraktoci finance, daraktoci admin da ko ina, ga matasa nan. Idan ka diba wannan, ga abokinmu nan Sha'ibu Madayana, waɗanda an kawo PM, akwai matasa da yawa da an ka kai wurare da yawa waɗanda za ka ce gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wato abinda mutane ke gani idan an ka ce misali harkar matasa, yanzu ko cikin kwamishinoni muna da kusan kwamishina kusan huɗu wanda yake matashi na, wanda yake cikin tarihin siyasar jihar Sokoto ba a taɓa ko ministirin matasa ma za ka isko cewa tsoho na ke jagorancinta, amma akalla muna da matashi kusan guda huɗu waɗanda abokinmu na tare muke da su, kuma an ka ba su wannan position na kwamishinoni. Don haka ni a gani na gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Honorable, mu koma gehen wasanni. An ce kuna takun saka da Abdullahi Shehu, haka kori duka yaransa a cikin ƙungiyar Sokoto United.
To idan ka saurari abin da na faɗi tun farko, na faɗi cewa ni ban da player ko guda. Idan har ni a matsayina na kwamishina ban da player ko guda, to ya an kai wani ya player? Ni a iya sani na babu mai player a Sokoto United. Sokoto United team ne mallakar jiha. Kamar yadda na sha faɗa wa mutane, Sokoto United babu mai ita. Sokoto United ta gwamnatin jihar Sokoto ce, da ni da duk wanda ka jagorancinta. Sai ai Sokoto United ba mu nan, sai ana yin ta yanzu tare da mu, kuma sai an yi lokacin da ba a yin ta tare da mu. Wannan dole na idan ka samu nan ka cewa ba a iya wannan abun sai da kai, to ka yaudare da kanka. Don haka ni babu wanda ni kora wai za a ce wai yaron wani kila na kore shi saboda wai ban son yaro, ban son wani. Kila ni Abdullahi yana cikin mutanen da muke da good understanding, zan cewa ma da kyakkyawan hulɗa da shi sosai sosai. Duk abin da ya taso yana nema na shawara, ina neman shi shawara. Kuma abin guda ne dai nake kallo, wato ita harkar ƙwallo ya danganta da misali yanzu zan baka, an yi lokacin da za a yi coaches guda biyu, misali a Barcelona da Real Madrid zan baka, akwai Mourinho, akwai Guardiola, wanga yana attack, wanga yana defending misali, kuma duka coach na kuma kowane abun da yake so wini, amma dai kowane tunani ne ga inda ya karkata. Shi wanga yana tunanin in yayi attacking ya ya defend, shi kuma wanga yana kallon. To ni haka nake ganin kamar kila shi Abdullahi kila yana kallon ƙwallo wasa wannan gefe, ni ina kallon ga wasa wannan gefe. Amma dai gaskiya babu wata matsala tsakanina da shi ko wace iri, ko ni ban kore yara ne ba. Amma dai duk wanda bai iya ba, ko da ko a ce dan gidanmu na, to mun cire shi da cikin Sokoto United, mun kawo waɗanda muka san suna iya. Don bewa a ce gwamnati na ta ba mu kuɗi kuma mu ce dole mutum ko bai iya saboda yana alfarman wani sai mun ɗauko shi mun sa shi. Ni gaskiya a jagoranci na ban iya wannan abu. Don haka duk wanda kaga an cire Sokoto United, wanda bai iya ne, ba don yana yaron wani ba.
Ok, honorable, kenan shi sa ake ganin wasu abubuwan mutane ganin cewa kamar shi ya yi baya baya ko ba a ganin a gaba gaba a harkokin United, ya cire hannunsa saboda yana ganin kamar ba a masa adalci ba, ko kuma ba a yadda an ɗauki wani ɓangare an ƙyale ɓangare ne.
To idan ka auna, akwai 'yan ƙwallo da yawa waɗanda suka zama professional footballers wanda sun ka zama duniya ma an san da su, amma idan suka dawo jihar su ma babu ruwansu da abin da harkar wasanni ke taya ga jihar su. Idan ka ɗauko Abdullahi Shehu, ko ba ga Sokoto United ba, ko kana so ko baka so, kowa kake kasan da cewa Abdullahi Shehu ya yi iyaka ƙoƙari ne ga harkar wasanni a jihar Sokoto. Musamman za ka isko cewa dukkan wanda ka harkar ƙwallo yana da alaka da shi, so ba za ka ce wai bai yi wannan ƙoƙarin ba. Kuma lokacin da ya tahi ya samu alheri, kuma ya dawo kuma ya taimaki 'yan jihar Sokoto. Amma dai kila in kaga kamar ya cire hannu ne, ni ban ga kamar ya cire hannu ne, amma kai in kaga kamar ya cire hannu ne, kila wasu abubuwa na waɗanda yake kila lokacin da aka yi kai kila baka nan ko wani abu. Amma dai dukkan harkar wasanni da ka sani muna mu'amala da shi, yana kira na in zo, ni ma in na ga abin da ya kamata in kira shi zan kira shi.
Masha Allah. Masu kallo, a mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
In baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.
Masu kallo, barkanmu da dawowa inda muke tattaunawa da Honorable Commissioner Jamilu Umar Gosta, Commissioner na matasa da wasanni. Honorable, kwatsam sai aka waye gari aka ji kai ɗan takarar ciyaman na Sokoto Arewa, kuma baka cikin 'yan takara, baka cikin masu nema. Ya aka yi?
To, kamar yadda ka san ni, al'amari ko wani iri na Allah nake barma. A lokacin da muka fara wannan tafiya ta jam'iyyar APC, Allah ya sani ko kansila bai tunanin in samu ba. Kwatsam cikin iyawa Allah aka waye gari aka ayyana ni kwamishina na matasa da wasanni. Haka shi ma wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi abu ne wanda ya zo daga Allah. Ni kaina gaskiya bai yi tunanin a ce in jagoranci wannan Sokoto ta Arewa, irin girmanta da irin mutanen da ke cikinta, a ce yau ni ne zan takara a wannan local government. Amma cikin iyawa Allah da yadda ta yi, wanda shi Allah shi ya san dalilin da ya yi, shi ya san abin da ya sa ya yi, kuma shi ya ɗauko ni ya zaɓe ni. So ni babu abin da zan ce, kawai abu ne wanda ya hito daga Allah, kuma Allah ya bani, kuma na ansa hannu biyu, kuma za mu ci gaba daga nan inda muke insha Allah.
Honorable, hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa akwai ƙalubale ga jagorancinta sosai, saboda kasancewar ta ita ce kamar uwa ga sauran ƙananan hukumomi. Shin ya ka shirya ma wannan jan aikin?
To, kamar da ni bayani, Allah ne ya bani, kuma ina da tabbaci insha Allah Allah zai kama min ga wannan aikin da yadda Ubangiji. Ni abin da na ɗauka, duk abin da ka tsinci kanka ga wannan kowane irin al'amari ne, to ka iya ka yi daidai abin da kaka iya yi, saura ka bar mu Allah. Insha Allah, tunda muke da kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya, Allah subhanahu wata'ala da yadda Ubangiji zai shiga cikin wannan al'amari ya taimaka mana, ya ba mu iko mu yi abin da kila ga tarihin wannan karamar hukuma ba a taɓa yi ba. Insha Allah za mu iya ka ƙoƙarinmu, mu ba da lokacinmu, mu ba da abinmu, mu saurari mutane, mu mutunta mutane, mu girmama mutane, mu yi duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa wannan amana da mai girma gwamna ya bamu ba mu yi wasa da ita ba, mun riƙe ta, sai dai a ce gwamma da an kai. Da yadda Ubangiji za mu iya kai mu.
Honorable, a cikin tsare-tsarenka na ma'aikatar da zaka bari ko ma'aikatar da kake cikin yanzu ta matasa da wasanni, shin ƙudurorinka an cimma wasu ko kuma a ina aka kwana?
To, a lokacin da muka shigo, babban abin da ƙudurinmu ya kasance mun iyaka ƙoƙarin mu wurin koya ma matasa sana'o'i. A gehen matasa kenan. A gehen wasanni kuma mu iyaka ƙoƙarin mu mu tabbatar da cewa club ɗin da gare mu, musamman na Sokoto United, ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba. Kuma cikin iyawa Allah, duk da ba mu kai premier ba, amma mun kai wuraren da ba a taɓa kaiwa ba. A lokacin da mun ka zo mun isko, kamar yadda ni bayani tun farko, Sokoto United ma ta wace. Allah ya taimake mu mun ka haɗa ta, muka je muka fara league, ba ma na biyu muka zo ba, na uku ba, a wannan league ɗin mu muka zo na ɗaya. Bayan mun zo na ɗaya, muka je Super 8, muka buga Super 8, wanda Sokoto United bata taba ko kusan kaiwa wannan wurin ba, kuma Allah ya ba mu sa'a mun ka tai. Cikin yawa Allah, Allah bai ba mu nasara ba, muka dawo. Sannan idan ka duba gehen, akwai Challenge Cup wanda ake yi. Idan Sokoto United ta buga nan, tana zuwa koro ta zai, amma mu sai da mun kai kusan har quarter final. Cikin iyawa Allah muka buga quarter final. Ko shi ba wai an ce wani don an yi mu iyawa, papa penalty an kai, wanda duk wanda kallon ƙwallo ya san penalty shi sa'a ne, aka fishe mu da papa penalty. Cikin waɗanda muka ci akwai Nasarawa, akwai Iyamba, wanda yake Iyamba ba wai club na wanda a Najeriya ɗaya aka san shi ba, a Afirka gaba ɗaya idan ka ce Iyamba babu wanda bai san Iyamba ba. Kuma Sokoto United ta hishe ta mu haka quarter final. A lokacin da muka hishe ta ma, yana cikin abubuwan da ya ba kowa mamaki, don ko ta yaya haka ya gane ka sai an ce wai an kai kun ka ce Iyamba. To ba wani abu ba ne, a Abu ne wanda Allah ya kawo, kuma da ƙoƙarin da mai girma gwamna ya kai, ya ba mu abin da za mu ba waɗannan 'yan wasa. Muka yi motivating ɗinsu, suka tabbatar da cewa babu ɗan wasan da ya yi su. Dukkan ɗan wasa da kowa yake ɗan wasa, haka suke ɗan wasa. Bayan mun ta yi Super 8, mun dawo, kuma muka fahimci akwai ƙalubale da yawa gare mu, musamman abin da ya yi damu mu a wannan lokaci, 'yan Sokoto United ko da muka zo ba su da wani agreement tsakaninsu da jihar Sokoto. Kuma wannan abun ya samu asali ne tun kafin mu zo. Kuma lokacin da muka zo, mun riga mun ƙure lokaci, babu lokacin da mu iya tsaya mu da idan muka ce sai kaya muna sanin kila shekara 2 ko shekara 3, to wani yana iya cewa bai ko mu sai da za mu kawo ga wannan lokaci mu ce mu kawo iri ne ba. Muka haƙura haka na aka ta shekara ɗaya, bayan an ƙare aka da Super 8. A ƙoƙarin da muka yi, duka Najeriya an gane mun tallata Sokoto United, wasu suka tai wani club. Muka dawo, bayan muka dawo muka zauna muka ga menene mafita gare mu. Abin da mafita gare mu, mu hidda yadda za a yi screening. Screening ɗin nan za mu ɗauko 'yan waje waɗanda muka tabbatar da cewa Najeriya an san su kuma suna iya. Muka yi wannan screening ɗin, muka hidda team ɗinmu, muka tabbatar da team ne wanda ke iyawa. Sannan ina jin kusan duk waɗanda muka buga NNL, ba ma waɗanda sun ka Super da mun riga kowa dawa training saboda mu samu wannan mu yi wannan screening. Bayan mun ƙare wannan screening ɗin, yanzu muka ba da hutu na sati 2 zuwa sati 3, a ɗan huta sannan a dawo. To, gehen wasanni gaskiya mun yi abubuwa da yawa. Idan ka duba gehen handball shi ma, kamar da ni bayani, mun yi abubuwa da yawa, kuma akwai taimako da yawa da muka yi ma harkar wasanni a wannan gwamnati tamu.
Wani ƙudurori kake da su na kawo ci gaba a hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa?
To, idan ka auna, kamar yadda ka yi bayani, ka ce ban cikin 'yan takara, kwatsam sai ga ni an ayyana ni a ni ne zan yi takara a Sokoto North. Ni kaina gaskiya abun ya zo min ne, kuma kamar da ni bayani, abu ne ya zo daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma dai kamar da ni bayani, duk inda ni tsinci kaina ina so in iyaka ƙoƙari na, abin da nake iyawa, in tabbatar da cewa na yi bisa ga tsakani da Allah. Kuma Sokoto North local government ce wadda kowa ya san take da girma, take da manya, take da ƙalubale da yawa. Kuma mu jihar Sokoto, abu na farko da ya kamata mu lura da shi, shin menene, wace jiha muke? Jiha ce wadda muke neman dukkan ɗan adam yana son ka mutunta shi. Mu jihar mu ba wai ka ɗauki abu ka ba mutum ba, a'a, ka mutunta shi. Za mu tsaya mu saurare al'umma, mu ga mina na suke buƙata, ko mu tsaya mu saurare su, mu tabbatar da wannan abin da ake buƙata a an yi shi. Idan ka te wurare da yawa, za a ga cewa ga kwatami nan, ga abubuwa da yawa na waɗanda ya kamata ƴar kwalbati ɗaya a yi ruwa su wuce, amma an kasa. To, idan Allah ya ba mu dama, dukkan irin waɗannan abubuwan za mu ɗauko su, mu yi hanyoyi daidai gwargwado waɗanda wannan local government ka iya yi, mu yi kwalbar kwalbar waɗanda ruwa za su wucewa, mu tanadi ruwan sha daidai irin waɗanda muka yi. Kila ya danganta borehole ne za mu yi ko kuma wani abu za mu create wanda zai sa dai jihar ita wannan Sokoto North ta san da cewa an samu canji daga inda an kaito. Kuma ga irin jagorancin da mai girma gwamna yake yi, cikin shekara guda abin da ya yi ya shuɗe kila kusan gwamnoni da yawa da sun ka wuce. To, kai ma idan aka baka dama, abin da ya kamata ka fara tunani a ana za ka kai ma ka yi irin wannan ƙoƙari daidai, ko ba za ka yi daidai abin da ya, amma ka dan kwatanta. To, insha Allah za mu iya ka ƙoƙari mu yi koyi da mai gidanmu, mu tabbatar da cewa mun kawo ci gaba a wannan
lokacin. Da kace gwamnatin nan ta yi ƙoƙari ta shahe gwamnatin da suka gabata, ya za ku kwatanta wannan gwamnati da gwamnatin da suka gabace ta kafin ita?
To, idan ka ɗauko cewa daga 1999, Alhaji Aɗahiru Dalhatu Bafarawa ya yi aka ƙoƙari ne, ya yi aiki. Uwa uba, idan ka zo ga jagoranmu, shugabanmu, babanmu, Sarkin Yamma, shi ma ya yi aka ƙoƙari. Amma idan ka auna da lokacin da Sarkin Yamma ya aje, kusan zance ma Sokoto gaba ɗaya mutuwa ta yi, babu wani abu da ka aiki, sai da Allah ya kawo mana jajirtacce wanda ka iyawa, Allah ya taimaka kuma ya to ya fara. To, a gani na, ka san kowane zamani yana taya da abin da wannan zamani yake taya da shi. To, ga nawa gani, in dai a ce ma aiki na cikin lokaci a ƙare ma shi, kuma aiki tsanannen aiki, to babu gwamnati ta yi gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu.
Har da zaka zama gwamnan jihar Sokoto, wani gefe zaka yi ba muhimmanci da aiki tukuru?
To, ni kwamishina nake na matasa, wanda gaba ɗaya rayuwa ta harkar matasa ce, da su nake mu'amala, da su ni taso. Zan yi iyaka ƙoƙari na in ba matasa a abubuwan da sai an yi mamaki, saboda idan ka gina matasa, al'umma ce ka gina. Yanzu matashin da ka tasowa, in ka gina shi, abin da zai tunani ya taimaki na baya gare. To idan a ce yau Allah ya bani wannan, babu abin da zan ba ƙarhi musamman kamar abin da ya shafi matasa, daga abin da sana'o'insu, koya musu shi, karatunsu da duk wani abu da an ka san matashi shi. Saboda abin da nake kallo gobe, idan ka taddar da matasan sun ka taso, to ka gyara gobe. Don haka ina ga matasa zan ba ƙarfi sosai.
Honorable, ana raɗe raɗin cewa za ka tsaya takara a zaɓe na mai zuwa na 2027.
To, ni kamar yadda na faɗa ma da kwamishina na da wannan takarar ma da nake ciki, duka abu na wanda ya zo min daga Allah. Don haka har yanzu na ban ma Allah zaɓi. Idan Allah ya ga cewa kila ni na cancanci in tsaya takara, in tsaya. In kuma ya ga cewa kila inda nake nan yahi, walillahi alhamdu. Ni duka zaɓi na na ban ma Allah subhanahu wataala, duk abin da yayi daidai ne. Kuma ni ka san siyasa ce, siyasa ta tana ɗan da bambanci da kila sauran siyasun mutane, because ni ina ganin ina da masu gidaje, ina da waɗanda sun ce in yi zan yi, idan sun ce in bari kuma zan bari. Don haka duk abin da sun kai matsaya a kaina, ba ma sai na tsaya na saurari wani abu ba, zan ci gaba, zan yi shi insha Allah. Don haka idan sun yi matsaya da cewa, ko kuma al'umma sun yi matsaya da cewa ni in tsaya takara, zan tsaya. Idan ko wannan abun bai taso ba, wallahi alhamdu.
Wani sako gare ka ga al'umma jihar Sokoto gabaki ɗaya?
To, abinda a saƙona shine, idan Allah ya taimake mu yadda Allah ya taimake mu ya ba mu jajirtaccen gwamna matashi mai son jama'a, wanda kullum tunani ne a ana za a yi ya kawo abin da mutane za su cewa ya yi inda an kai to ko kuma an ci gaba. Abin da a tunani ne dukkan wanda ka siyasa irin ta mai girma gwamna, irin ta Baba Alu, ya san siyasa ce ta hidima kawai ga al'umma. Ko kai da ai yaro, idan ka ga abin da Baba Alu yake, kana cewa ka ni dai bari in ta in huta, to balle shi. To idan Allah ya bamu irin waɗanga mutane a jagorori, babu abin da ya kamata a yi sai mu gode ma Allah. Bayan mun gode ma Allah kuma mu ba su gudunmuwa, mu ba su gudunmuwa daidai abin da muka yi. Idan muka ba su goyon baya, muka bi su da addu'o'i, za ka ga abubuwa da yawa sun ta yi. Abin da babban matsalar matashi ko kuma al'umma gaba ɗaya, za ka ga cewa gaugawa. An yi zaɓe an ƙare, ni jam'iyyar APC ni, gobe gobe ina son in zama miliyoniya, wanda yake Allah ɗaya ka iya gobe, Allah ɗaya ka iya azurta mutum, gwamnati ba ta iya azurta ka, ba mai iya azurta ka in ba Allah ba. To ni yadda nake kallo, idan ka ga cewa ka yi wannan saboda kila gwamnati ta gabata ba ta yi abubuwan da ya kamata ba, wannan an samu gwamnati ta yi, to ba kamata a ce ka koma gefe ba, a kamata ka ci gaba da ya mata addu'a, ta ɗauko waɗannan abubuwan alheri tana ta yi, har kila alheri nan baka san inda zai shawo ka ba. Yanzu misali, a lokacin da mai girma gwamna ya zo wannan anguwa tamu a kamfe a 2019 ma, ya muna alƙawarin cewa zai muna hanya, kuma hanyar nan tana cikin hanyoyin da an matsala gare mu. Kuma hanyar nan mu a namu tunani kila nan ɗaya shiya muna wanda bai wuce da nan zuwa kila a ce daga gidan Igwe zuwa Runji. Amma cikin iyawa Allah da mai girma gwamnati to ya ga cewa idan an ka buɗe hanyar nan har ta hita har gidan siminti, ta bige raushi ta hita gidan siminti, to ba ƙaramin amfanin mutane da su samu ba. Kuma yayin yadda an ka buɗe wannan hanya an kai mai, to kaga irin waɗannan abubuwan su aka so. Duk inda an kai alƙawali, a tabbatar da cewa wannan alƙawali an da ba ka ɗauko jagora wanda yake kai kanka kana yaro ƙarami da shekarunka da komi, ya zauna ya yi ma magana, ka ce kana tashi ka ce wallahi na san ƙarya shi kai, bai cika wannan alƙawali. To ni gaskiya abin da nake dan ba mutane shawara, mu ci gaba da ba mai girma gwamna goyon baya, mu ci gaba da gwamnatin jihar Sokoto addu'a. Insha Allah duk abin da muka tunani za mu same shi da yadda Ubangiji.
Wani baka yi ma al'umma Sokoto ta Arewa albishir idan Allah ya baka nasara?
Idan Allah ya bani nasara, kamar yadda na faɗa ma, a jihar Sokoto, duk wanda a jihar Sokoto za ka zauna ka ga cewa a al'ummar mu take. Al'ummar mu, kamar yadda ni bayani, mutane na waɗanda ke son ka saurare su, ka girmama su, ka yi tsaya ka ga mina na al'ummar nan suka so, kuma ka jajirce ka tabbatar da su yi su. Ina bai tabbatar ma 'yan 'Yan Sokoto North cewa da yadda Ubangiji zan tsaya in yi aiki daidai wanda nika iya yi, kuma zan saurare su, kuma zan yi duk abin da ya kamata in yi protective interest na al'ummata da yadda Ubangiji.
Honorable, muna godiya da lokacin da ka bamu.
To, ni ma na gode.
Masu kallo, ƙarshen tattaunawar muke nan da Honorable Jamilu Umar Gosta, kwamishinan matasa da wasanni kuma ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa. Mu karɓa karo na gaba domin ganin ba za mu zo muku da shi. Kafin sannan, ku subscribe channel ɗinmu domin ku san, domin da mun tsoro sabon shiri don kun sani. Muna godiya.
In baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.